Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatu. Ina miƙewa na ga Rukayya Dawayya, ke ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in kira sunanki saboda bana jin tsoronki. Ni da na yi bidiyo akan masu birthday, na rantse da wanda raina ke hannu, har yanzu ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Kuma ni bana shishigi ma a rayuwata, duk uban da ya sani ya san ni ba a shishigi wacce da neman suna. Yauwa, ina son ki ja tsufanki, ki kama kanki. Na rantse miki da Allah, ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in fito direct na kira sunanki in ci Rukayya Dawayya. Na yi bidiyo ne magana akan masu birthday. Alhamdulillahi. Kuma da ne magana, magana ta ta tasiri, tunda ke ma na san ta dame ki. Tunda ke ƴar shishigi ce, ƴan maula, ni ba shishigi nake ba kuma bana maula. Kuma wallahi bana son ma ni in san su. Bana ma son ne wata mu'amala da su ta rayuwa. Ni ina tsayawa, ina barin kaina yanda Allah da manzansa ya ajiye ni. Billahi lazi, ni bana ƙarya, bana shishigi, bana cusa kai. Yauwa, duk shige da ficen da kike da ƙananan maganganun da kike yi, kin kasa daurewa. Na yi bidiyo jiya da daddare, yau kin fito kina ta haushi, sai ka ce ba uwar kariya a social media, kina cewa wai sai ai magana a janye. Ke kin ga fuskata ta miki kama da tsoron in ne magana zan janye? Ai ni bana magana akan mutane. Ni maganar da nake a social media akan siyasa nake yin ta, akan neman abinci na nake yin ta a siyasance. Kuma ba ɗan siyasar da ya isa in mishi in faɗi magana a kansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, in janye, saboda ina da hujja. Sai na tattara hujjoji nake yin magana. Wannan kwa mutane da ne magana da su, ni ban taɓa kafa kyamara ne magana akan rayuwar wani ba, ba abin da ya min zafi. Kawai kalmomi da na ji an yi magana ana zancen masallaci, saboda mu kullum a cikin hidimar addini muke da kuma hidimar ya za a yi mu taimaki jama'a. Mu ɗora kuma akan sa social media ana gani, don mu ba maƙaryata ba ne, ba ma ƙarya, kuma mu ba 'yan packaging ba ne ba. To ki tsaya daidai da Allah ya ajiye ki. Wallahi wallahi ban san su ba, kuma ba zan ba su haƙuri in ce su yi haƙuri ba. To mene musu da zan ba su haƙuri? Ni ba na zagin mutane. Magana ce na faɗa, na ce kuma shawara. Kuma ƴan uwarsu ta jini ta haƙiƙatu, wacce take ba ke ƴan karota ba, ƴan shishigi da neman suna. Ki zo kina kafa kyamara kina wai talla, kina wai cewa nan wai sai ku zo ku ba da, ku zo ku yi abu, ku zo kuna ba da haƙuri a ɓoye. To yanzu misali, idan ka ba mutum haƙuri, in ka ɓata mishi dan ka ba shi haƙuri ma wani abin ne? Ai magana aka yi ta cikin rashin sani, ta kuma shauƙin yanda muka saba da faɗi tashi na zuwa mu taimaki al'umma, mu bi masu kuɗi waɗanda suke da zuciya, mu je mu roƙe su, mu ce su taimaka wa talakawa, kuma su taimaka musu. Duk duniya ta sanna a wannan sabgar ta neman taimako a taimaka wa mutane. Ba na shiga social media in kafa hoton wani in zage shi, ba aiki na ba ne ba, kuma su ma ba zagin su ne ba. Kuma da ƴar uwarsa, ƙanwarsa, sorry, yarsa zan ce, tunda da uwarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya, ta kirawo ni, ta min voice, ta min maganganu wanda ba duma na suka maganganun da ne da ita ba. Ko yau safiyan nan da ta gane posting ɗin magana da muka yi da ita, ta daɗa kira na ta ce, "My sister, in kina son wani information ɗin ma na ƙara baki a kansa." Na ce ai iyakacin wanda kika faɗa ma ya isa. Mu idan mutum ya abin alkhairi, wallahi wallahi sai mun yaba mishi. Dan na fito social media na ce wannan abin ya kamata da taimakawa marayu akai da marasa ƙarfi, ai ban san yana yi ba, tunda bamu taɓa ganin wani abinsa a social media ko yana rabon abu ko yana wani abu ba. Amma da jininsa ta fito ta faɗa, wacce ‘yar uwarsa ce, ai sadakata dole kuma mu fito mu faɗa alkhairinsa. Ke biki sake hana mu fito mu faɗa alkhairinsa ba wallahi. Idan an yi kuskure, an faɗi abin da ba a sani a kan shi ba dan wasu sun shigo, to wannan maganar da na yi, da na fito na yi magana a social media, bata janyo hankalin mutane da dama. Tun da na tashi nake karɓar DM. Na rantse da Allah da Annabi, ke kin sani idan na ɗora abu, ki tafi ki je kan page ɗina ki ga da na ɗora bidiyon su ne magana a kai, mutum 400,000 da wani abu ne suka bi ni, suka yi min magana, wasu suka yi liking, wasu suka yi min DM akan maganar. Akwai mutanen da suka kira ni suka ce su ba su san shi ba, su taɓa ganin shi ba. Da kuma na ɗora ne posting ɗin maganar ‘yar uwarsa, ba wanda bai ba irin wayar da ban karɓa ba wallahi. Kuma an yi mishi addu'a mai fatan alkhairi. An ce, "Rashida, duk magana da kika fito kika faɗa a social media kowa ya san ki." Ke bari ki ga miki, Rukayya Dawayya, ni duk a sanan ta social media duk wanda ya sani wallahi ya sani. Ni bana shiga harkar kowa, kuma ba ne wa kowa ƙage, kuma ba ne wa kowa sharri. Amma ke in kin tashi sai ki habaici saboda matsoraciya ce ke. Waye bidiyo akan su? Waye fito ya magana? Da na fito ne magana, ba zuwa ne na ce dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ba. Mene musu?
Ai idan ka zagi mutum ko ka ci zarafin shi, ka ci mutuncinsa, shine zaka fito ka bashi haƙuri. Amma ni ba cin zarafi a tsakanin na da su saboda ban san su ba. Shawara ce a matsayata ta musulma 'yar uwarsu, waɗanda har za su iya fitar da wannan kuɗin su yi wannan abin, na ba su shawara a shawarance da ga abin da za ku yi. Kuma sha.